الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yafe min makara, a uzuri ne taso min. Babu tawafin nisa'i ma'ar rijal, wato za mu ci gaba a cikin karatunmu na Aljami'u Sahih lil Imam al-Bukhari radiyallahu anhu a cikin littafin hajji daga babi na 64. Babu tawafin nisa'i ma'ar rijal, watan babin da yake magana akan tawafin mata tare da maza, watan mata su zo su yi tawafi a waje ɗaya tare da maza. Mun sani addinin Musulunci yana da dawabit na haɗuwan maza da mata. Addinin Musulunci bai ce kada mata su zo wajen da maza suke ba, bai ce haka ba, bai ce a mata kullum su zama cikin ɗaki, maza su kaɗai a waje ba. Amma addinin Musulunci ya tsara wato zamantakewa da haɗuwa, abin da zai haifar da haɗuwa na maza da mata. Na farko dai shine dalilin umarni da wato rufe jiki yadda ya wajaba, umarni da ihtisham, umarni da sauke murya, wanda duk ayoyinsu suna nan a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wataala ya farfaɗa mana umarni da mata duk inda suke tare da maza to su zama a wato gefen da babu cakuɗa na jiki. Mace tana wajenta, namiji yana wajensa, babu cakuɗa na jiki. Kuma gwargwadon yanda namiji da gangar ya kusanci inda mata suke ko mata suka fi kusantar inda maza suke, gwargwadon yanda ya zama wato ya yi nisa da abin da aka fi so. Kamar da yadda za mu gani a sahun masallaci. Idan an kiyaye wannan dawabit ɗin, an kiyaye waɗannan abubuwan da addinin Musulunci ya umarni da su, to babu laifi mace ta zo ta musharaka. Addini bai hana ta ta musharaka da maza cikin komai da komai na rayuwa wanda Allah ya yarda mata ba. To amma tare da kiyaye waɗannan abubuwan da addini ya umarni da su. Allah ya taimake mu. Don haka tsawafi, shi yasa za a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa fita wani sha'ani daga cikin shu'un ya ce a nan maza ne kaɗai za su fita banda mata ba. Har jihadi mun sani mata da dama daga cikin sahabbai sun yi fice a matsayinsu na kaman a ce nurses ko ungoz ko me ake cewa ko first aid ko likitoci, wato masu kula da majinyata, sun shahara ƙwarai cikin wannan a wuraren jihadin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma mun sani ma mawaƙif ɗin mata da dama a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. قال لي عمرو بن علي حدثنا أبو عاصم قال ابن جريج أخبرني عطاء إذ منع ابن هشام النساء الطواف مع الرجال قال كيف يمنعهن وقد طاف نساء النبي صلى الله عليه وسلم مع الرجال؟ قلت أبعد الحجاب أو قبله؟ قال أي لعمري لقد أدركته بعد الحجاب. قلت كيف يخالطن الرجال؟ قال لم يكن يخالطن، كانت عائشة رضي الله تعالى عنها تطوف هجرة من الرجال لا تخالطهم، فقالت امرأة انطلقي نستلم يا أم المؤمنين، قالت انطلقي أنت وأبت عنك وأبت، فكن يخرجن متنكرات بالليل فيطفن مع الرجال، ولكن كنا إذا دخلنا البيت قمنا حتى يدخلن وأخرج الرجال. وكنت آتي عائشة أنا وأبيد بن عمير وهي مجاورة في جوف ثبير. قلت وما حجابها؟ قال هي في قبة تركية لها غشاوة وما بيننا وبينها غير ذلك، ورأيت عليها درعا موردا. الحمد لله. Hadisin ga nan daga Amr ibn Ali ya ce zuwa dai isnadin zuwa Ata ya ce.
Lokacin da Ibn Hisham, wato Muhammad ibn Hisham ibn Walid ibn al-Mughira, ya hana mata, to ko Muhammad ko Ibrahim, domin dukansu gwamnoni ne na Hisham ibn Abdulmalik cikin Banu Umayya, ɗayansu a Makka, ɗayansu a Madina. Saboda haka malamai wasu sun tafi akan cewa shi gwamnan Madina ɗin ne, saboda shi Hisham ibn Abdulmalik ya sa shi a matsayin Amirul Hajji, ya taɓa sa shi ya zama Amirul Hajj. To a wannan lokacin ne ya yi wannan. Wasu ce a gwamnan Makka ne. To amma dai ala kulli halin dai Ibn Hisham ɗayansu ɗin ne ya hana mata ɗawafi tare da maza, wato ya kware ma mata lokacin su da za su shigo daban, maza lokacin su za su shigo daban. To shi kuma wannan irin wannan, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai hana ba, kuma ya gani, kuma akwai inda an so akan abin da ya so din, wato kamar abin da suke cewa qiyamul muqtadi ko, inda an so akwai halin misali a ce a to ai tunda maza da mata suna cakuɗa, tunda suna cakuɗin, bari a raba. Wato anan ne ake gane menene abu in aka yi shi zai zama bid'a. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abin nan akwai muktadin shi zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma babu mani'in shi, shine intifa'ul mani', babu abin da zai hana a raban. In an raban ba wani abu da zai hana, misali ba wani gini ne ko wani dai dalili ne wanda za a ce dalilin shi ba za a iya rabawa din ba. To akwai almuqtadi din, wato abin da zai kawo a yi din, sannan babu abin da zai hana. To kuma aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, to a irin wannan yanayin babu wanda zai zo kuma yayi. Ina fatan mun fahimta. To shine abin da shi wannan yayi, ya zo yayi abu alhali zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan bukatan, in da misali dan buƙata ne yake ganin dalilin yi, sannan kuma babu abin da zai hana a yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din da an so a yi. Kamar yanzu misali a hadisan Hadmul Kaaba na Abdullahi ibn Zubair da muka kaddamar, kaga shi a wajen shi akwai almani wa akwai almuqtadi, amma babu intifa'ul mani. Saboda mene? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana na Aisha, laula hadathatu qaumiki, laula anna qaumaki hadithun ahduhum bil jahiliya, haka zuwa ƙarshe. Saboda kaga ya nuna a wannan lokacin akwai hadathatul ahdi bil islam, sababbin shiga musulunci ne, ba su daɗe da baro jahiliya ba. To kaga in aka daɗe da baro jahiliya, mujtahidi zai iya ijtihadi a yanzu, sai ya ce to yanzu za a iya rusawa, tunda dama abin da ya sa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba ga dalili nan ya faɗa, yanzu kuma wannan mani'in abin da ya hana din yanzu ya gushe. Ina fatan mun fahimta. To a haka ne ake auna abu a ce to wannan abin bid'a ne in wani ya zo ya yi shi daga baya, ko a'a wannan abin ba bid'a bane. In muka ce bid'a kawai muna nufin abin da shari'a ba ta so, ba ta yarda da shi ba, kagaggen da shari'a ba ta yarda da shi ba. Kagaggen da shari'a ta yarda da shi ba bid'a bane a shari'a. Kamar yanzu wannan abin inda mutum zai yi, kamar yanzu aikin Abdullahi ibn Zubair din, ba za a kira shi bid'a ba a shari'a, so shi baya cikin bid'a. Kamar yadda kullum muke faɗi, yana cikin abin da suke shiga cikin addini ta dukkan masadirut tashri'i bayan guda biyun nan. Duk abin da ya shiga cikin addini ta dukkan masadirut shari'a bayan alkitabu wa sunna, to ya shiga ne ta hanyar a cewa wato ba bid'a bane, ba bid'a bane, za a iya yi duk da ba bid'a bane. Ina fatan mun fahimta. Ijma'i, qiyasi, maslaha, istihsani, duka dai da ka sani waɗannan masadir ɗin. Ina fatan mun fahimta. Allah ya ƙara fahimtar da mu. Da saboda haka shi wannan Muhammad ko Ibrahim ibn Hisham da ya zo ya hana, saboda haka sai ya zama ya hana abin da ba abin da shari'a ta yadda da shi bane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Tunda an yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da hudud da dawabit, watan da iyakoka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aje. In za a yi, ki yi daga bayan maza, karki gogayya da su, karki muzahama wajen istilamul hajri da sauran wannan in tsalike anki ko kamar yanda Nana Aisha ta faɗa da sauran waɗannan. Yace Wa qad tafa nisa'un nabiyyi sallallahu alaihi wasallam an rijal, yace zai hana alhali ma iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mu'minin, sun yi dawafi tare da maza, duk da su ummahatul mu'minin iyayen mu'minai ne, amma hukuncin ikhtilati nasu da maza bai kau ba saboda suna iyayen mu'minai. Ina fatan mun fahimta. Wa azwajuhu ummahatuhum, na'am, amma hukunci a matsayinsa na hukunci, yanda duka sauran hukunce hukunce suke na ikhtilati suna nan. Bal nasu ma Allah subhanahu ta'ala ya ƙara masu wasu abubuwa kamar wa qarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Duk da wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula ya shafi kowa, amma wa qarna fi buyutikunna wannan an ƙara akkada shi a kansu ne. Babu laifi wasu su fita su kai kawo a cikin rayuwa, amma su an masu umarni da zama a cikin ɗakunansu. Qultu a ba'd hijab, yace shin wannan bayan saukan ayan hijabi ne, wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratu Al-Ahzab? Abin da muke so kullum a riƙa fahimta, an ce hijabi a Alƙur'ani ba ana nufin wannan tufafin da ake sawa a jiki ba. Ina fatan mun fahimta, ba shi ake nufi ba. Shi hijabi mustalah ne wanda yana cikin abubuwan da kuma almajiran ilimi, musamman ƙananan almajirai, suke buƙatan fahimtar shi da kyau. Kada duk inda ka ji mustalah, ka ji kalma a cikin Alƙur'ani ko a hadisi, ba dole tana nufin ma'anan da kake amfani da shi ga wannan kalman a yanzu ba. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka hijab a Alƙur'ani abin da yake nufi iyaka tsakanin maza da mata, ya zama akwai iyaka, babu gogayya na jiki, akwai wato suna ko cikin ɗaki ko cikin labile ko makamantan wannan. Shi yasa na taɓa faɗi, almajiran na Aisha akwai wanda suke muharramanta ne, kamar Urwatu ibn Zubair, akwai waɗanda suke ba muharramanta ba ne. To idan hadisi ya zo su biyu duka suka ruwaita, waɗanda suke muharramanta da waɗanda suke ba muharramanta ba suka ruwaita hadisi, kuma ya zama akwai saɓani cikin hadisansu, to daga cikin ma'aunan da malamai ke amfani da su na fifitar da wani hadisi akan wani cikin watan abubuwan tarjihi da suke amfani da shi, ma'aunai na tarjih, daga ciki har da wane ne wanda ba wanda muharrami ya ruwaita, domin shi ya ruwaita yana ganin ta tana ganin shi, ba min wara hijab ba. Amma sauran masu riwayan hadisi daga wajen ta, sauran almajiranta gaba ɗaya, Allah ya ƙara mata yarda, suna ruwaitan hadisin ta ne daga bayan hijabi, kamar yadda za muka gani a cikin wannan hadisin. Ya ce to shin bayan saukan ayan hijabi ko kafin saukan ayan hijabi? Ya ce to ni na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ba sai ma bayan saukan ayan hijabi ba, duk da kuma wannan hadisin na ruwaita ne kai tsaye, abu ne da na gani, saboda haka ai dama bayan saukan ayan hijabi ne nake magana. Qultu kaifa yukhalitna rijal? Ce ah, to in haka ne ya suke mukhalata? Mun san mukhalata dai ko cakuɗa, ya suke cakuɗa tsakaninsu da maza da su matan? Qala lam yakun yukhalitna, yace a ko kaɗan ba su kasance suna cakuɗa da maza ba. Nan ne ka'ida, ba su kasance suna cakuɗa da maza ba. Da haka mata za su iya zama a waje ɗaya da maza, amma cikin ihtisham, cikin kulawa, bayan kiyaye mazhar ɗinsu na jikinsu, watan an sa tufafin da ya rufe masu jiki da kyau, sannan kuma su zama ba masu ɗaga murya ba. Wala takhda'na bil qawli ko fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Ba za su ɗaga murya a ta yanda an iznikum, ku yi haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Maulana, zan kira bayan karatu insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ba za su yi riƙa rangwaɗe, me ake cewa, yanga ko amfani da murya ta hanyar da za su iya ko isaran gharizatu shahwa daga maza ko makamantan wannan ba. Saboda haka daga nan ma za ka ga cewan hujjan hana mace ta yi waƙa maza su ji. Daga wannan wala takhdana bil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi marad. Dan mene? Domin in ka lura hanawa na ce, so kana ji a ce na ce haramtawa.
Akwai hadisin Abdullahi Ibn Umar ko radiyallahu anhu ma da an san shi, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, wani yace ya haramta. To yawa hanawa nake magana. Domin mene? Domin musamman ake zaɓen mai murya mai daɗi, ko mai murya mai daɗi idan ana so a irin wannan. Kuma sannan ina son mu fahimci wata ƙa'ida: shi haramun haramun ne, ba ya da alaƙa da me aka yi da shi. Don da yawan mutane suna ɗauka idan mawaƙiya misali mai waƙan fim ta yi waƙan fim, ta aikata haramun, amma idan ta zo ta yi waƙa na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ta rera ta rera, to shi wannan ba laifi ba ne, bal abin sha'awa ne ma. Ina fatan mun fahimta. To ka'idar ba haka take ba. Idan rerawanta, rera muryanta, ta rera shi yanda za ta ja hankali ko yanda za a ji daɗi, idan abu ne haramtacce, to zai zama haramtacce a kowane waje. In kun lura ce idan haramtacce ne ko, saboda ina so mu fahimci matsalan muryar mace ba haramun ba ne a ƙauli, ba ma ya wuce ma a ce ƙauli rajih, a ƙaulin man yu'tabaru bi qaulihi min ulama. Duk da akwai saɓani, amma dai wannan saɓanin gaskiya ba saɓani ne da ya kamata a koma ta kansa ba. Amma ta rera shi, ta mai da muryan abin da za ta ja hankali, za a ji daɗinsa, to wannan shine bai halatta mata ba. To haka kuma ikhtilati, cakuɗa na maza da mata. Don haka kamar yadda kullum muke faɗi, mu ba mu ce mace kar ta yi karatu, ba mu ce mace kar ta yi aiki, ta fita ta je aiki, amma da sharaɗi biyu, da sharaɗi biyu. Sharaɗin da Allah subhanahu wataala ya sanya su a Alƙur'ani a cikin siyaƙin ayoyin Suratul Qasas, ko a wala ma warada ma a Madyana zuwa ƙarshe. Allah subhanahu wataala ya sanya mana wannan sharaɗin. A wajada alai ummatan minan nas yaskun wajada min dunihim imra'atayn tazudan qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir. Qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir. Wannan sune sharuɗan guda biyu. Na farko, kada ai cakuɗa, la nasqi hatta yusdira ar-ri'a. Na biyu, ya zama akwai daruran buƙata na fitanta te wannan karatun ko te wannan aikin. Wa abuna shaykhun kabir. Kaga ba su fito sun yi wannan aikin ba sai da abuna shaykhun kabir. Wato wanda ya kamata ya zo yi wannan kiwon dabbobin, ya shayar da dabbobin, yana da rauni, ba ya da ƙarfin da zai iya yi. Kaga darura. Da kuma a ƙa'idan shari'a akwai abubuwa da yawa da ake cewa ajiye buƙata a matsayin darura. Saboda haka ba muna nufin sai abu ya kai mustawan darura sannan mace za ta fito ta karatu ko ta aiki ba. A'a, idan ya zama ma yana mustawan haja, amma dai wannan duka mustalahat ne wanda bayanin suna da faɗi. To idan ya zama haja ce ta jama'a gaba ɗaya, to malamai suna aje ta a matsayin darura. Saboda haka yanzu lalle akwai wannan haja ɗin ta jama'a gaba ɗaya na mace ta yi ilimi, mace ta yi aiki, ayyuka ɗaiɗaiku wanda akwai bukatun su. Amma akwai ayyukan da ba buƙata kwata-kwata, in ta yi kawai dai ta yi ne don tana bukatan kuɗi, ba haja ba ce wanda shari'a take itibari. Ina fatan mun fahimta. Kuma shi yasa za galiban idan aka yi wannan, aka fita don wannan, aka yi wannan, to za ka samu an kuma wofintar da wani haƙƙi daga cikin haƙƙoƙa da shari'a kuma ta buƙatar wa macen shi. Ko misali kila ka samu haƙƙin kula da 'ya'ya ko haƙƙin kula da mijin shi kan shi, wanda yana daga cikin ibadanta ta kula da shi, ta sanya masa sakina, ta sanya masa kwanciyar hankali da sauran abubuwa. Ko kuma ya haifar da wato ya ɓatar da kishi, wanda yake manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mun san abin da ya faɗi akan mutumin da yake da youth mara kishi, ko ya zama baya kishi, inda zai zo ma ya ga iyalinsa za su je wani retreat ko wani workshop da ita da wani abokin aikinta, ƙila yana tukawa ma ko ya biyo gida ma ya mata lift, ya biyo gida ya ɗauki iyalin shi wannan ya bata lift Su tafi wani conference ko wani workshop ko wani taro, ba zai damu ba. To wannan rashin damuwar rashin addini ne, ba wai burgewa da wayewa ba ne, rashin addini ne. Ko kuma abin da bai gaza wannan amuni ba, in bai fi shi ba, ya zama an cire yarda tsakani, rayuwar an maida ta tana ginuwa akan zargi. Shikenan, yana zarginta da wane, tana zargin shi da wane, yana zargin wane yana da mummunar mu'amala da iyalinsa, tana zargin wane yana da mummunan mu'amala da mai gidanta, wance tana da mummunar mu'amala. To duka waɗannan abubuwan suna cikin abubuwan da shari'a ya sa ta sanya wannan dabit ɗin na abin da zai sa zai yoyu mace ta fita ta shiga cikin maza. To amma har in ta shiga ɗin ma, to babu cakuɗa na jiki, babu cakuɗa, babu gogayya na jiki, babu halwa, mace ta keɓe daga ita sai namiji, babu waɗannan abubuwan. Dan an same su, to kuma mun ga inda rashin kulawa da waɗannan abubuwan suka kai mu. Abubuwan da mu a yarantanmu muke ƙyaman cakuɗan maza da mata a jami'o'i saboda su, yanzu abubuwan da suka kai su ko suka fi su muni suke faruwa har a secondary schools na maza da mata, har a secondary schools, ba wai a universities kawai ba. Ƙazantar ta wuce iyaka, ko da yake ba wai a jami'a kawai ba, har a sauran gari, har a sauran gari iyaye da hankalinsu suke ɗaukan ‘yarsu su ɗaura mata talla ta riƙa bin kango kango na me sunansu na leburori da magina da masu sana'o'i, tana zuwa tana rayuwa tun safe har yamma cikin ƙatti. Ko duka wannan abubuwan da ke faruwa a mujtama ɗinmu ne, ka bar maganan kuma abubuwan da ke faruwa wajen bukukuwa. Duka waɗannan a fitintinu ne wanda asalinsu kaucewa daga fitrar da Allah subhanahu wata'ala ya aje ɗan adam, fitrar da Allah subhanahu wata'ala ya aje al'umman musulmi. Allah ya gyara mana. Har za a kai lokacin da mutum zai riƙa jin cewa kaman ma mu yanayin ƙasanmu ko yanayin bi'anmu ba zai yoyu a rayu ba wannan ba. To shi kuma abin da yake haramun a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haramun ne a zamanin mu. Abin da yake haramun a Makka da Madina haramun ne a New York da Washington. Babu wani wai ka ce saboda bi'a kaza za a illa addini. Na'am, yana mura'atin wasu abubuwa, kila abu ai takhfifin shi, kila abu darura ta sa shi, kuma darura wannan hukuncin shi istisna'i ne. Allah ya ganar da mu. Mas'ala ce dai da take buƙatan magana mai tsawo, kila ban shirya wannan maganan ba, amma dai tana buƙatan magana mai tsawo, matsalan ikhtilatin maza da mata a wannan zamanin, watan cakuɗan maza da mata a dukkan bigirora. Kanat Aisha radiyallahu ta'ala anha tatufu hajratan min rijal, watan Allah ya kara mata yarda, na Aisha ta kasance tana yin dawafi amma tana abin katangewa daga maza. Mu kula da ka'idojin. Kaga ummul mu'minin ne amma tana katange daga maza, watan ba cakuɗa suke yi kamar yanzu masu wasu tarurrukan addini za su yi taron addini su cakuɗa maza da mata su yi raye-raye, kaga abubuwa ma anzalallahu biha min sultan, kaga abubuwa ƙazamai matuƙa da gaske, wai da sunan wai addini ake yi. Ba yanda za a yi addini ya yadda da mace ta bayyana mafatin. Mun san mafatin ko abubuwa, wato ku ta sa kaya matsatsu. Dan an ce wai ta rufe jiki ba yana nufin kamar yadda yanzu yan gayu suke yi, sai a rufe jiki amma duk jiki ya zama ya bayyana mafatin ɗin jikinta. Wannan shine kasiyat ariyat sinfani min alin nari lam arahuma ɗin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi, nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilat. Ko to shine kasiyat ariyat, gata tana cikin tufafi amma tana tsirara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suna cikin yan wutan da ya gansu a wuta amma bai gansu cikin al'ummansa ba. Mu ne Allah ya jaraba da ganin waɗannan. Ko nisa'un kasiyatun ariyat, Allah ya kare mu. La tukhalituhum, ba ta cakuɗa da su. Fa qalat imra'atun, sai wata mata ta ce mata dan a tabbatar ba ta cakuɗa din, a in taliki nastalimu ya ummul mu'minin, zo mu je mu ma mu sumbaci ko mu shafi. Istilam Shafan ar-ruknul yamani, ko a shafa da sumbata na alhajarul aswad. Yace mu je mu ma mu yi mu sumbata. Shi istilam yana nufin da shafawa din ne. Qalat in taliki anki, yace in zaki je ke ki je can ta wajenki ki tafi, amma mu a sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba za mu yi gogayya da maza ba. Wa abat, wata Nana Aisha ta taki. Fa kunna yakhrujna mutanakkiratin bil layli fa yatufna ma'a rijal. To har ma a wajen dawafin tare da mazan a cikin sahnul mataf din, suna kula da yaushe ne maza ke da ƙaranci, yaushe ne in sun fita yake da ƙarancin a gane su. Nan ba yana nufin mu ma yanzu mata su riƙa fita da daddare ba ne, dan an ce mutanakkiratin. To shi kuma can a wajen ɗawafi yanzu da rana da dare haske duk iri ɗaya ne ko? Saboda haka kaga wato mutanakkirat sun fita dan kar a gane su ne, wato suna masu ɓoye kansu ba a gane su saboda duhun dare. To yanzu babu wannan illar, ta kau. Saboda haka sai ya zama kila ta fita da tsakiyar rana, kila ya fi zama lokacin da ya dace, saboda lokacin ne maza suka yi karanci. Ko yawanci lokacin tsawafi akwai lokutan da in aka shiga za ka samu mutane sun yi karanci. Kamar adatan in ba mutane sun yawa ƙwarai ba, kila da tsakiyar rana, kila bayan sallan asuba da kamar awa ɗaya, ko kamar irin su ƙarfe 7:30, 8. To irin waɗannan lokutan sai ta fita ta je ta yi, ba dole kuma ta yi iltizami da wannan allaili ɗin da hadisi ya faɗi a nan wajen ba. Fa yatufna ma'ar rijal, sai su je su dawafi duk da maza suna ciki. Walakin kunna iza dakhalna albaita, ya ce amma idan suna son su shiga cikin ɗakin Ka'aba, qumna hatta yadkhulna wa ukhrija rijal, sai su tsaya ba su shiga cikin ɗaki. Mu kula wajen dawafi, suna yin dawafi maza da mata, amma mata suna ba su cakuɗa na jiki da maza. Idan lalura ta haifar da haka, to wannan lalura ne, kamar yadda muka ce tana da hukuncinta. Amma in za su shiga cikin ɗakin Ka'aba don ziyara, to suna tsayawa sai an fitar da maza, maza su fito tukuna sannan su su shiga. Wa kuntu ati wa Aisha, ati Aishata ana wa Ubaid ibn Umair wa hiya mujawiratun fi jawfi Thabir. Yace ina zuwa in sami Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, a tana keɓe kanta a can Thabir. Kaga ɗakin Ka'aba duk wanda zai yi itikafi zai tsaya ya zauna ya ibada, ai zato ya zauna ya yi a ɗakin Ka'aba ko? To amma saboda yawan maza a ciki da kai kawon maza, Nana Aisha in ta zo Makka sai ta koma Sabir in tana son ta mujawara ta ibada, sai ta koma can wani wajen ibada, masallaci haka a Sabir. Sabir dutse ne da yana nan a tsakanin Makka da Mina. Sai ta koma can sai ta zauna ta riƙa ibadanta saboda taƙaita cakuɗa da maza. Duk dai abin da hadisin yake mana nuni zuwa gare shi kenan, watan cikin kogon Sabir ɗin. Qultu wa ma hijabuha, yace sai na ce mata me yake zama tsakaninku da ita, don ya ƙara ganewa in kuka zo wajenta, wahiya mujawira fi Sabir ɗin. Yace hiya fi qubbatin Turkiya, yace tana zama a cikin, ana mata ɗan ƙubba haka, kamar ɗan haima haka irin na mutanen Turkey. Watan in an ce ƙubba kawai ana nufin abin da dai saman shi yana rufe, yana maganin rana da ruwa da sauransu. Amma gefensa ba dole yana rufe ba. To tana cikin shi ɗan irin ɗan ɗakin da ake masu haka na temporary, kamar tent. A laha gishawa, wato akwai labile. In ka ji an ce gishawa, to abu ne wanda kana iya harsashen wanda yake ciki amma baka ganin shi da kyau, watan baka ganin shi ƙuru-ƙuru, amma kana iya ɗan gane nan ga duhu-duhun mutum nan, nan da mutum a wajen, ƙila ma in bai ƙarfi ba ka iya gane mutum ɗin namiji ne ko mace, watan dai labile kawai a taƙaice.
Wa ma bainana wa bainaha ghairu dhalik, yace kuma babu wani abu tsakaninmu da ita sai wannan gishawa ɗin, wannan ɗan labilan kawai shine yake tsakaninmu. Wa ra'aitu alaiha dir'an muwarrada, kuma naga dir' a jikinta. Wato anan dai kawai ba wai dole sai dir na yaƙi ba, a duk abin da aka lulluɓe jiki gaba ɗaya da shi za a iya kiran shi dir. To naga dir, watan kaman lafaya da mata ke kira, ko lafaya ma za a iya kiran shi dir a nan, ba wai dole sai na yaƙi da ake fita da shi sulke don kare kai daga abokin faɗa ba. To ina ganin dir muwarrad, watan mai kalan yellow yellow haka, tsanwa tsanwa a jikinta, kalan ward, mun san dai ward ai, filawan ward. حدثنا إسماعيل قال حدثنا مالك عن محمد بن عبد الرحمن بن نوفل عن عروة بن الزبير عن زينب بنت أبي سلمة عن أم سلمة، سلمة سلمى، عن أم سلمة رضي الله تعالى عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: شكوت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أني أشتكي، فقال: طوفي من وراء الناس وأنت راكبة. فطفت ورسول الله صلى الله عليه وسلم حينئذ يصلي الصبح إلى جنب البيت وهو يقرأ والطور وكتاب مسطور. Wannan cikon ma'anan wancan hadisin ne. Ga yana an ruwaice shi da isnadin shi daga Zainab bintu Abi Salama daga Ummu Salama. Mun san Zainab bintu Abi Salama rabibatun nabiyyi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daga mahaifiyanta Ummul Mu'minin Ummu Salama radiyallahu anha. Qalat, tace: shakautu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anni ashtaki, na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuka cewa, wato mun dai san kuka anan ba ina nufin kukan ido na hawaye ba, na yi kaman complain misali, cewa bana jin daɗi, anni ashtaki, wato bana jin daɗi, ina da ɗan rashin lafiya, zazzaɓi haka. Faqal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: tufi min wara'in nasi wa anti rakiba. A mahallu shahid anan, min wara'in nasi, ki yi dawafi daga bayan mutane, watan bayan mutane anan saboda mutane a cikin sahanul mataf din yawan su ba irin na yanzu bane. Da haka bayan sun haɗu suna ɗawafi a inda suke ɗawafi, suna sallah a inda suke sallah, to bayan su can. Kamar dai yanzu a ce mutum in zai yi ɗawafi, ya yi ɗawafi daga cikin sama ɗin nan da ake yi, to kaga min wara'in nasi ne. Wa anti rakiba, ke kuma kina ki hau kuma abin hawa, ki yi ɗawafin akan abin hawa, ba sai kin yi a ƙasa ba. A nan wajen malamai sun yi ta maganganu da yake kamar yadda muka sani ijma'an a babin lalura, watan idan mutum yana da lalura, yana da uzuri, zai iya yin ɗawafi akan abin hawa. Amma to shin zai iya wannan ɗawafin akan abin hawa ko ba uzuri? To nan ne malamai suka yi saɓani. Ina zaton malaman Shafi'iyya su kaɗai ne cikin malamai suka tafi akan cewa za a iya yi, duk da su ma kuma sun tsananta a wasu abubuwa. Misali malaman Shafi'iyya a wajen wato amfani da abu mai ƙanshi sun tsananta matuƙa, sun tsananta matuƙa. Ko sweet mai ƙanshi bai halatta mutum ya sha ba a wajensu, mai nakha, mai flavor wanda yake da wani ƙanshi yana tashi ɗin nan, ko chewing gum ko tea mai flavor bai halatta mutum ya sha ba a wajensu, mutumin da yake cikin ihram. To amma kuma a nan kaga su suka sassauta cewa dawafi za a iya yi ko akan wani abu ne, saboda kawai sun ga mutlaƙin umurnin suka kalla, an yi umurni da dawafi ne, shari'a bata ce dawafi sai iri kaza ba. So matukan dawafi ya samu, abin da aka yi umarni ya samu, sai inda shari'a ta keɓance wata siga ta ce a yi ɗawafi a ƙasa ko makamancin wannan. To amma dai sauran malamai gaba ɗaya sun tafi akan saɓanin abin da malaman Shafi'iyya suka faɗi, cewa bai halarta a yi ɗawafi ana da lafiya, mutum yana da lafiya ya yi ɗawafi a kan abin hawa ba. Wato abin hawa sawa'un doki, alfadari, ko a irin kekunan da aka zo da su na zamani, ko akan manakibur rijal, duk dai abin hawa ya zama yana saman wani abu ne, to bai halatta a yi ɗawafi a wannan yanayin ba a ganinsu. Malaman Malikiya sun tafi akan cewa an yi yayi, amma za a yi fidiya, wato za a yi fidiya ya jabrinsa. Amma ina ganin Hanabila ko wasu sashin malaman Malikiya din da malaman Hanabila sun tafi akan bai yi ba kawai kaulan wahidan, ko Hanafiya, ina zaton malaman Ahnaf Malaman Ahnaf sun tafi akan bai yi ba gaba ɗaya. Saboda haka kaga lil khuruji min al khilaf, sai mutum kar yayi din. Shine mura'atul khilaf ko nau'i daga cikin nau'o'in mura'atul khilaf. Wa tuftu wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina idin yusalli subha ila janbil baiti wa huwa yaqra wa turi wa kitabin mastur. Tace sai ta dawafi daga bayan mutane din. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah na asuba tare da jama'a, yana limantan su sallan asuba, suna gaba sun kewaye ɗakin Ka'aba, ita kuma ta bayan su tana kan abin hawa tana ɗawafi saboda lalura, saboda uzuri. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallan yana karanta suratul Tur a cikin wannan sallar tasa ta asuba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za mu haƙura haka nan, mu bar babul kalami fi tawafi zuwa sati mai zuwa idan Allah ya ba mu iko insha Allah. Allah ya karɓa mana, Allah ya taimaka. A za mu bar ɗan lokacin da ya rage don tambayoyi ɗaya biyu. Na.
Na Maulana, na. Na ce kamar abin nan ɗawafi da ɗawafu sa'ai, bambancin su wajen yi akan abin hawa ga mai lafiya suna da bambanci?
Suna da bambanci. Suna da bambanci, amma dai a ɗawafi an fi shaddadawa saboda hadisi ya ce a ɗawafi sallah ne, sai dai a cikinta ana iya magana. To wannan ce wanda ɗawafi aka yi ɗawafi sallah ne sai dai a cikinta ana iya magana, shi yasa sai bambanta ta da sa'ayi. Sa'ayi ba a ce mata sallah ce ita ma ba. Ina fatan mun fahimta. Ga dalilin haka za a iya bambanta su cewa ɗawafi ita sashin sallah ne, shi yasa yanda ba za ka yi sallah rakiban ba, haka su ma malaman da suka hana suka ce yanda ba za ka yi sallah rakiban ba sallan farilla ko to haka ba za ka yi ɗawafi rakiban ba saboda sallah ce. Shi yasa za ga sharuɗan sallah sun haɗu a cikinta ita ma, ba dole ya zama da tsarki kuma dole a istidaman tsarkin, duk da wannan matsalan saɓani ne istidaman tsarki, amma dai shine ƙaulin jamhur ko na.
Mutumin da ya yi sa'ayi akan ɗan mashin ɗin na zamani, misali lafiyar shi lau, saboda dai ko yayi ko kuma wanda ya tafi tare da su ga abin da suka zaɓa sai ya bi su, daga baya sai ya ji duka bai gamsu ba, sai ya zaɓi Ko ya maimaita ko ya fidiya ɗin, to kuma a biya
ya maimaita. Eh to malaman Malikiya ka san sun ce ya fidiya kuma in yana gari kuma ya maimaita har yanzu.
Okay, to In an ɗau lokaci.
ya yi fidiya. To shi ne bayan nan kenan sai fidiyan kawai ko?
Okay, to dama fidiyan nake tambaya, fidiyan.
Eh, zai yi fidiya a wajen malaman Malikiya.
Okay, sai a can ko kuma ko?
A'a, fidiya ai sai a can. Amma ka san thumma mahillu ila albayt al-atiq.
Na'am.
A ka san shi irin wannan duka abubuwa ne waɗanda wannan ka'ida ce akan dawafi kawai.
Na'am.
Amma sa'ayi idan an yi din babu laifi saboda kaulin wasu malamai din.
Na'am.
Wallahu alam. Na'am.
Ga mutumin da, na'am, zai iya zama uzuri ga mutumin da a community yana da wasu qualities da Allah ya bashi wajen tsayawa ya kare haƙƙoƙin al'umma da al'umman nan take da buƙata. To, wasu kuma mutanen su suke misali controlling ɗin wannan abubuwan, kuma suna da ƙarancin ilimi, suna yi ba daidai ba. Shin kuma Allah shi sai ya fahimtar da shi wannan mutumin zai iya zama uzuri a wajen shi saboda tsoron wakilci na al'umma da haƙƙoƙin da Allah zai tambaye shi na wannan al'umma ranar alƙiyama, ya haƙura da wannan abin da ya kamata a ce shi ya je domin ya anshe shi? Misali siyasa, akwai waɗanda suke contesting, misali reps haka da sauran abubuwa, to kuma ya bayyana gare shi dukansu suna da son zuciya na ƙarancin taimaka ma al'umma. Shi kuma Allah ya ba shi duk wannan qualities ɗin da hange wanda da yawa daga cikin al'umma ba su fahimci wannan ba, kuma yana da kaman interest, yana ganin in ya tsaya yayi wannan abun Allah zai taimake shi kuma zai taimake su. To amma yana tsoron haɗuwarsa da Allah, musamman irin hadisin da muka karanta kwanakin baya na Abdullahi bin Mas'ud ne ina gani, wanda ya ce ba zai rantse ba Lokacin Marwan bin al-Hakam ne ina ji aka ce ya zo ya rantsi a mambarin manzo Allah saboda wannan ɗawainiyar, wannan nauyin. Zai iya haƙura, Allah ba zai iya tambayan shi ba saboda wannan?
Allah ba zai tambaye shi ba. Na Allah ya saka da alkhairi. To, wannan tambayan tana da shu'ab. Na ɗaya dai, tsayawa takara kamar yadda ka sani na siyasa baya cikin umurni na ainihi, yana cikin umurni na kifaya. Ni fa ban ce farilla ba, a yi lura da lafazin da ni amfani da shi, umurni. Saboda haka shi umurni na kifaya zai iya zama farilla, zai iya zama sunna, zai iya zama mustahabbi. Akwai furudul kifaya, akwai sunanul kifaya, akwai mustahabbatul kifaya. To shi baya cikin umurni na ainihi, yana cikin umurni na kifaya. Na ɗaya kenan. Na biyu, ma'auni na shugabanci, ma'auni na shugabanci na siyasa. Wannan magana tana buƙatar in mata muƙaddima gaskiya, amma dai zan faɗe ta saboda cikin malamai nake, alhamdulillah. Saɓanin yadda mutane suke zato, ba wai mutumin da ya fi gaskiya, ya fi tsoron Allah, ya fi, ba wai shine ma'auni na shugabanci ba mafi muhimmanci. Ma'aunin da ya fi muhimmanci bayan dai major qualities dai haka na adalci gwargwaro sauransu, shine mutumin da ya fi zama dahiya, ya fi zama smart, ya fi zama mai ƙwaƙwalwa, ya fi zama mai wayo, wanda zai iya gano matsala ya warware. Wato addini, in ka lura, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yawa daga waɗanda ya riƙa shugabantarwa a wajen kamar yaƙi ko makamantan wannan, akwai wanda suka fi su tsoron Allah, suka fi su addini. An fahimta? Amma yawancinsu za ka same su duhati. Wannan magana tana buƙatar bayani mai tsawo. Kuma a tarihin musulunci ma da tarihin ɗan adam, wanda suka fi nasara a matsayinsu na shugabanni, suka fi haƙƙaƙa wa addini nasara bi sura amma, ba wai sun fi tsoron Allah ba, sun fi daha ne kawai, sun fi. Shi yasa zaka ga, ba na ce ina so in tabririn komai ba ne, shi yasa ce magana tana da tsawo. A tarihin musulunci, daula da tafi jawur, tafi rashin cika qualities na adalci, ita ce daular Banu Umayya. Amma babu daular da ta yada musulunci a duniya kamar daular Banu Umayya. Ina fatan ka fahimta. Babu daular da musulunci ya yaɗu a hannunta kamar daular Banu Umayya. Zan dawo zuwa ga tambayanka. Don haka shi wakilci na al'umma, lallai ana son adalci, ana son gaskiya, ana son kaza, amma kar ka manta mutumin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda ya fi shi gaskiya duk duniya, babu wanda ya fi shi gaskiya duk duniya. Ko ma aqallatil ghabra'u wala adallatil hadra'u asdaqa lahjatin min Abi Dharr. Wannan mutumin ya zo zan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam san a bashi shugabanci, manzo Allah ya ce ba za ka iya ba, ce kana da rauni, baka dace da shugabanci ba. Ka fahimta? Saboda kar ka ɗauka wai gaskiya da amana su ne kaɗai ma'aunan da in kana da su shikenan sai ka je kai wakilci ko kai shugabanci. In baka haɗa da wasu qualities ɗin ba. Jiya muke tattauna wannan da wasu ƴan uwa. A ba na son in bubbuɗe ƙofofin da ba zan iya rurrufe su ba. Amma dai a yi haƙuri, zan buɗe, a hikiman ku da ilimin ku zai rurrufe. Dukanmu mun zama abin da muka zama ne saboda Allah ya kiyaye mu, ba mu sami kanmu a yanayi na igra'i. Menene igra'i? Seduction? Haka ake cewa? Wato abin da zai sanya ɗan adam ya iya kafansa ya iya zamewa. Misali, kai ka ce, ni yanzu ina masallaci, mutane na duk mutanen Allah ne, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba a bani amanar al'umma an kau da kai ba, ban shiga cikin yanayi na jarabawa ba.
In aka ce min mai gaskiya, mai amana, to alhamdulillah, saboda yanayi bai sa ni a yanayin da za a gwada. Amma kar ka ɗauka ni ɗin nan a masallaci, in aka ɗauke ni aka sa ni a treasury, aka kawar min da kai a tsarin da babu turaku na gadi, tsarin da ka kula babu turaku na gadi, kar ka ɗauka dole in iya fita lafiya. Ina fatan an fahimci wannan. Saboda haka ƴan uwa, na faɗi kaina ne saboda bana so in ce kai ko wani, saboda in ma zargi ne in bar shi akan kaina. Ina fatan ka fahimce ni. Saboda haka waɗannan ma'aunan namu, waɗannan ƙiyam ɗin namu, jiya muke tattaunawa da wasu bayan Allah akan ƙiyam a musulunci, nazariyatul ƙiyam ɗin da akhlaq ɗin gaba ɗaya in general. Wato bambancin mu da turawan yamma, su ba su cika damuwa da ƙiyam ba, sun fi damuwa da mai ƙiyam ɗin zai haifar. Ina ce wannan mai gaskiya ne, to gaskiyansa an sa shi wajen aiki ba zai ci amana ba, ba zai zo a lokacin da ba lokacin aiki ba, zai kaza ba, to sai su gadin waɗannan abubuwan, saboda su duniyarsu suka sani, sai su gadin waɗannan abubuwan da dokoki. Ina fatan mun fahimta. Sai su gadin waɗannan abubuwan da gaskiyan zai haifar, wanda kuma su ne za su haifar musu da nasara a wajen aikin, a sami result. To sai su gadin waɗannan abubuwan da suka ginda da gaskiyan zai haifar, sai su sa dokoki da za su kare musu. Saboda haka ko kana da gaskiya ko baka da gaskiya, dole in ka sami kanka a nan ka zama mai gaskiya. Ina fatan an fahimta. Mu kuma sai mu ce wane mai gaskiya ne, mu ɗaura mashi, sai mu bar shi da Allah da zuciyarsa. Mafi yawan reward da punishment ɗinmu ma suna lahira. Ina fatan an fahimta. Ba mu raƙaba, ba mu ƙannana tsari da zai mana gadin wannan. To saboda haka sai ya zama ya sami kanshi a yanayi na igra'i, wata na jan hankalin abubuwan saɓan Allah suna jan shi, yana jan su da imaninsa. Saboda haka an sa shi a mawkifi mai wahala. Kannana wannan da nazzamawa, in ka kalli zamanin Sayyidina Umar da mulkinsa, to zaka fahimci yaya ake kannana. An san taknin ko? Wato ake tsara gadin ƙiyam, ba a barin su kai a bar mutum ai shi mai gaskiya ne shi kina ƙyale shi, a'a, sai an tsara abin da zai gadin wannan gaskiyar nashi dan a sami isar da saƙon da ko yi wa al'umma abin da ya wajaba. Saboda haka abin da muke nema a gaskiyar magana, shi yasa wannan dalilin yasa mutumin China da a dalilin wannan za a iya kashe shi, zai iya rasa rayuwansa a dalilin satan wannan, misali a doka daga dukiyan hukuma, zai iya zuwa Nigeria ko ƙasashe irin namu da ba mu da waɗannan takninat ɗin, ya zama mafi corruption ɗin corrupt mutane. Ina fatan an fahimta. Ya fi kowa iya ba da cin hanci don isa zuwa bukatansa, ya fi kowa ƙarya, ya ɗauki abu ya taglifinsa. Kwangila, wani yana bani labari, wani ɗan kwangila an zo an sa shi ya bibi wani cikin 'yan uwa makusantanmu, an sa shi ya bibi wata harka ta kwangila na wasu 'yan China, kamfanin China fa, na billions. Mai kamfanin ya ware da shi gefe ya ce, nawa kake so in baka dan aikin nan? Wallahi ba so muke yi mu yi ba, ba yi za a yi ba a nan Nigeria, aikin nan ba yi za a yi ba, saboda kawai ka faɗi abin da za mu baka mu baka, ka rufe bakinka kau da kai. Abin da in yayi a ƙasansa ɗaure shi za a yi shekara 1000, kashe shi za a yi, jazakallahu khairan. Amma a nan da ya sami dama, to wannan mas'alar da na buɗe wallahi tana da faɗi, tana da faɗi, amma maganin matsaloli da yawa na matsalolinmu suna ciki. Mu muna barin mutane zuwa ga kawai tsoron Allahnsu, zuwa ga zukatansu, zuwa ga kaza. To ai wannan zaka sa shi a yanayi ne mai wahala, yanayin jarabawa ne. Ina fatan an fahimta. Saboda haka ni ban ce maka ka je kai takarar ɗan majalisa saboda kana ganin kanka mai gaskiya ba. In ka shiga kai ma za ka ba da gudunmuwanka, amma da wahala ka iya canza tsarin idan ba tsarin ne muka tsara shi ta yanda zai hana mai barna barna ba.
Manhaj. Haka ne. Muka tsara shi ta yadda zai hana mai barna barna ba. Ina fatan an fahimta. Allah ya taimake mu. Kamar yadda na ce, magana tana da faɗi, ni ma na san abin da ke raina nake so in faɗi, ban faɗi fiye da 40% ba. To amma kamar yadda na ce, iliminku da basiranku da wayewanku zai sa ku ƙarasa abin da ban iya ƙarasawa ba. Allah ya taimake mu. Amin ya rabbi. Na'am. Babu sauran tambaya? To, na'am, Alaminus. Ga wani nan, ai ni ne mai bayarwa. To ka ba malam, ka ba malam, ba komai.
Assalamu alaikum warahmatullah. Allah ya saka malam da alheri. Malam, ni gaskiya wannan magana da kai yanzu ɗin da zai yi kaɗan faɗaɗa mana ita mana, saboda gaskiya malam, mutane da yawa suna kallon mutane a wannan ma'aunin da kake faɗa din, saboda system ɗin ne matsalan, ba mutanen ne ba, kamar yadda ka faɗa. So malam, in ina son da kafin ko ai wata tambaya kaɗan kara mana bayani, tunda kace kana da kamar 60%, watakila 40% kawai ka faɗa. So ka faɗa mana sauran in zai, malam, da Allah zai taimaka mana ƙwarai da gaske malam.
To masha Allah, abin da zan fi so ni, abin da zan fi so.
Okay, masha Allah.
Ba ni za a ba dama in ta magana ba. Ko a nan wajen karatu. Wata rana a zo a sa kujeru biyu, uku, huɗu, hagu da dama. In an yi karatu na minti 5, sai a bar ragowar lokacin a tattauna, mutane su ma su ba da input ɗinsu. Masanan idara, masanan rayuwa, masanan zamantakewa, a to wannan zai fi mana amfani. Kuma wani lokaci da yake ba magana ce da na shirya mata, na zaci za a yi min tambayan ba, to kila in zan yi magana ba zai zama tsararre da nagartan da a mun shirya zama musamman don irin wannan. Da muna haka, kuma hakan yana mana amfani. In mun kawo wani waje ma a karatu a littafi, sai mu gayyato masani na wannan fannin ya zo ya taimake mu, ya ƙare mu. To amma mun daina. So ina ganin abin da za mu iya yi ne yanzu, a mu sami lokaci wata rana mu zaɓi mutane su zo mu zauna tare mu tattauna wannan, domin gaskiya yana da matuƙan buƙata a tattauna shi. To akram kallah, ai ruwan ba zai isa kowa da kowa ba. Da ni ne kai, zan bar mutane, mai buƙata sai ya ɗauka. Yanzu ka ba 'yan kaɗan na gaba, saura baka ba su ba. Ko ba haka ba? Da in ka bar shi mai buƙata ya ɗauka, kila waɗanda ka ba ba su za su ɗauka ba. Dan gobe. Dan gobe, gobe in za ka yi haka za ka yi. In dai ka san abu ba zai ishi kowa da kowa ba, to ka bar shi, wanda yake buƙata sai ya ɗauka. An fahimce ni, akram kallah? Dan Allah, to ina roƙon wannan. Na'am.
Assalamu alaikum maulana.
Akram kallah, na ganka. Na'am.
A ko wata tambaya wanda duk na yi tsammani ba maki mutane su ɗauki tambaya ma ba ta yi muhimmanci sosai ba, saboda wani ne mun yi tambaya kuma ya ce gaskiya in tambaye ka ya san irin amsar da zaka ba zai gamsu da shi sosai. Magana ne akan abin da ya shafi haƙƙi, kamar irin yadda kake magana akan haƙƙoƙa haka, masallaci ne haka, sai mutum ya zo ya amfani da wutan masallacin ko ya biya buƙatar shi ko ya sa cajin waya ko ya cajin wani POS nashi, ya je harkan business nashi da shi. Shin wannan shi ma za a tambaye shi akai ko kuma a'a? Sai tambaya ta biyu, mutum ne yake da iyaye guda biyu kamar yadda muka sani, to ya saba aikawa iyayen kuɗi, duk da mun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙƙin uwa yana gaba da na uba. To zai aika sai ya ware abin da yake da tsoka sai ya aika wa ita mahaifiyar. To duk da kuma in ya aika wa mahaifin, shi kuma uwa za ta ƙara amfana a cikin wannan abin da ya aika wa mahaifin.
Haka ne.
To sai abin da akwai iskali a cikin sai.
Na'am.
To in zai aika Eh.
Tambayoyin? Na'am. To gaskiya gaskiya bai halatta ba abin da aka aje don wani amfani daban, mutum ya amfani da shi don wani amfani daban. Sai dai amfanin da yake wato ba shari'a ba ta itibarin shi. Kamar yanzu cajin waya da kace. Cajin waya, ka shigo masallaci za a kira sallah.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Amma amfani da wutan masallaci don harkan POS ko abin da ake yi a irin wannan masallacin namu, mutane su riƙa amfani da abubuwan masallaci don wasu businesses, ko a riƙa jan ma wayoyin ana mai da su wasu wurare, mutum mai wanki da guga ya koma amfani da wutan masallaci, mai wanke motoci ya koma amfani da ruwan masallaci da sauran waɗannan duka fita ne daga ka'ida. Amma duka kawai muraƙaba ce fa, muraƙaba ce, maganar mu ne na ɗazu kawai. Wanda ya waje bai aikin sa ne bai aikin shi kawai, shi duk ya haifar da wannan ko? Allah ya taimake mu. Don haka dai shi wannan bai halatta ba, amma abin da ba wani abu ba ne wanda wato mu'tabar a shari'a, to shari'a tana ilgayin irin waɗannan abubuwa, ba ta kula su. Sai tambaya ta biyu kan aikawa mahaifi da mahaifiya. To aikawa mahaifi da mahaifiya sako ya kamata ya ginu akan buƙata a nan wajen. Na'am, kyautatawa amma kuma da buƙata. Kasancewar mahaifi kamar yadda ka faɗa shi ke ɗaukan nauyin mahaifiyan ma. Wajibinsa ne ɗaukan nauyinta. Kamar yadda kai ma wajibinka ne ɗaukan nauyinta, to ya kamata ka kalli wanda ya fi nauyi. In kana da iko ka gina kyautatawan akan fin nauyi. Ba wai kawai cewa fin haƙƙi ba. Na'am, ta fi haƙƙi, amma kuma tun da nauyinta yana wuyan mahaifin, to wajen har da kyautawa matukan ka san mahaifin zai mata. Wannan kuma ba uzuri ba ne na kar ka kyautatawa mahaifiyan ita ma, ka kyautata mata. Ko kuma in na so sai in baka amsa irin na al-Imam Malik ko? Sai in ce ka ba mahaifinka mafi yawa, kar ka ba mahaifiyanka mafi karanci. Ati abaka wala ta'si ummak. Ko? Na kissan wanda baban shi na Misra, maman shi tana Iraq ko tana Sham. Sai da baban da maman yau Lahadi suka ce duka gobe Litini ka zo ka same mu. Mama wannan na Misra, wannan na Sham, ya ce to ka yi ma babanka biyayya, kar ka saba wa mahaifiyanka. Ya za ka yi ya rage naka. Na sai ji a can bayan ka kawai. Na.
Assalamu alaikum akramakallah. A game da tambayar da wannan malami na abubuwa na kallon mutum da wani siffa ta gaskiya kuma ya samu kansa a tsaka mai wahala. Misali, irin tafiye-tafiye da muke na ma'aikata.
Bana ji, shi wannan amfaninsa kawai dan ɗauka ne. Dan masu ɗauka ne muryan zai shiga masu.
Na rage murya.
Eh, oh, afwan, na gane, na gane.
Na'am, akramakallah, kaman ma'aikatan gwamnati a yanzu. Mutum sai a aike shi ya tafi wani gari aiki, tun daga airport sai waɗanda za su je su aiki tare da shi, host ɗin shi kenan, sai su tare shi da mota tasu. A ɗauke shi, maimakon a tambaye shi wani hotel za ka sauka, sai su kai shi masauki. Ta yi hotel ne aka tanada domin zuwansa ko zuwan su in suna da yawa. To idan suka je, maybe kafin su je har an biya kuɗin hotel na kwana 2 da za su yi ko kwana 3 ko makamancin wannan. A hali kuma shi daga nan watakila an ware masa kuɗin wannan hotel da zai je ya kwana 2 ko 3, har ma da kuɗin mota da zai hau airport zuwa cikin gari. To sai daga kaman to in kana yin wannan, maybe ka fara tunanin kan cewar wannan kuɗi an riga an biya ka, ko ka ce a'a, bari in mai muku da kuɗi, kuma za su ga kaman baka kyauta musu ba, sun baka hotel ka mayar musu, ko kuma ka ce bari zan biya bayan sun riga sun biya.
An kana wakalla, wannan amsan fa ka santa.
To.
Kowa ma ya sani. Ya danganta ne.
Na'am.
Me ka je yi?
Idan abin da ka je yi, dalilin wannan motan da za su ɗauke ka da hotel da za su baka waɗanda ka je wajensu zai yi tasiri, ko akwai wata maslaha, kamar wani assessment ne ka je, ko vetting ne, ko wani abu wanda wannan hidimar da suka yi maka zai zama nau'i na cin hanci domin kai masu abin da zai favoring ɗinsu. Da kowa ya san wannan haramun ne. Ko ba haka ba? Shine ainihin cin hanci. Cin hanci bai da wata ma'ana ban da wannan. Ko? Amma idan a babin kyautatawa ne, kana da aboki a garin, sai ya zaɓi zai ɗauke ka da motar shi, kuma ba kuɗin gwamnati ba ne, kuɗinsa ne. Zai aje ka a hotel da kuɗinsa ne, ba kuɗin gwamnati ba, abokin aikinka. Ko ba kuɗin ma'aikatan ba ne aka yi maka wannan hidiman. Wannan abin da gwamnati ta baka ya zama riban kafa, Allah ya mashi albarka. Naka ne, wani ihsani ka samu ƙari. Zan ƙarasa, zan ƙarasa. Amma in ya zama a'a, wani subsidiary ne misali, wani section ne, wani institution ne ƙarƙashin ma'aikatan da ta tura ka, za a ƙara ɗaukan kuɗinta kuma a yi maka wannan hidiman, shi ma bayyananne ne, haramun ne wannan, ba wani ɓuya a cikinsa. Ko? To kai magana akan wakalla. Ko ba zai canza ra'ayinka ba, haramun ne. Eh, in dai hukunci za ka yi masu wanda wannan abin ka iya sa kai favoring ko ka saba masu, to ko zai canza ra'ayinka ko ba zai canza ra'ayinka ba, rashawa ne kuma haramun ne. Ina fatan mun fahimta. Eh. Na, to ku biyu sai mu ƙarasa da ku don saura minti 5 a tada sallah. Amin.
Misali game da addini, to kuma akwai wata gaskiya da ake ta rufe ta, ake ta rufe ta. Sai zamana kai ka zo ka ganta, kuma kana so ka tona ta, sakamakon an rufe ta da yawa, tonawar ba zai kawo maslaha ba, ba mamaki kai ma ya iya soke ka ko wani abu. To ya kamata kai ma ka zauna a kan ƙasar da aka tara maka, ko kuma dai menene abin da ya kamata?
To, wato wannan babi ne na mu'amala da maslaha da abubuwa da yawa. Ba zan iya bada amsar wannan tambayan ba saboda ba ta da amsa guda ɗaya, ya danganta da waje da waje. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun san hadisin bisa akul ashira. Ko? Sannan so da yawa ana lura da menene maslaha ga al'umma. Akwai abin da eh, wannan gaskiya ne, amma ba maslahan al'umma ba ne faɗin shi. Za a iya barin shi saboda maslaha. Wannan duka abubuwa ne wanda sun danganta a babin maslaha menene. Ina fatan mun gane. Allah ya taimake mu. So ya danganta, ba da yake ban fahimci ainihin abin da irin gaskiyan ba, so ba zan iya bada amsa guda ɗaya ba. Na'am.
Zan yi hukunci a kan sallar janaza na mata ne. Dalilin da ya sa na yi tambaya kai shi ne, nan masallacin za a yi sallah akan fita da gawa waje. Na fita da gawa waje, in dai hukunci ya zama halal ne, matan nan suna musu. Amma aka yi a ciki suna amfana da shi.
Na gane. To da yake dai sunna mafi ƙarfi shine yin sallan janaza a waje, in ba da dalili da zai sa a yi a cikin ba. Har ma ya fi, amma lalle mata ya halatta su bi sallan janaza. Ba su da babu hani cikin bin sallansu. Bin mamacin makabarta shine shari'a bata yarda musu ba, sai idan wacce tana da dalili mai ƙarfi na da za ta bi mamacin. Misali, ana ganin a dalilin addu'anta Allah zai masa rahama, kamar mahaifiya ko makamancin haka. Amma sallah a waje ɗin shine yafi maslaha. Illa dai kawai yanzu tun da ka jawo hankalinmu zuwa ga wannan, mu ga ya za a yi a yi wa matan hanyar da za su iya bin sallah. Ina fatan an fahimta. Sawa'un za su tsaya a wajen ne daga baya su ma ta wani gefe, ko a'a za a sa loudspeaker ne ta yadda za su iya ji. Amma yin sallan a waje shi yafi. Kuma dalilin da yasa ni a wannan masallacin zan iya cewa ni na matsa sai a koma yin sallah a waje. Saboda sallan ya zo ya fara zama kamar akwai VIP, akwai yaku bayi. Idan VIP ne za a yi masa a cikin masallaci, Idan wanda ba a san shi bane, to za a iya sai a ce a fita waje. Misali, na ɗaya kenan. Na biyu kuma laluran yanayin rasuwa, yanzu yawanci za a ga mutum kila da jini da sauransu a jikinsa da makamancin wannan. To dai waɗannan dalilan suka sa gaskiya aka insisting cewa a koma yin sallah a waje, duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi wa wani sallah a cikin masallaci kamar yadda muka sani a na hadisin na Aisha. Sallu ala nabiyil karim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.